Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaddara ce kashi na 27. Hanan ta ce ga ta nan a zaune, ni dai komai za a yi ma sai na tafi tare da sa'an Iman. Baba ya ce insha Allah tare za ku zo ki bata wayar. Mika mata wayar ta tana share hawaye. Mamar ya ta ce ai sai ka zazzage ni, zan san kai ka haifi Hanan. Yanzu Masaud ni kake nuna wa iko akan Hanan? To ba komai, zan tura maka yar taka, amma ka sani ko naira ba zan tura mata ba. Shashasha kawai, ba dai ni kake yi wa rashin kunya ba saboda wata yarka, to zan tura maka ita. Tana faɗin haka ta miƙa wa Hanan wayar. Baba ya ce Hanan komai za ta faɗa miki, kar ki tanka mata. Ki dai haɗa kayanki. Cike da farin ciki Hanan ta ce to baba, Allah ya bar min kai. Dariya ya ce to amin. Ai albarka. Tukuna suka yi sallama ta kashe. Mama ya ta ce kin kyauta da kika raba ni dan uwana, ki je gidan ko naira ba zan tura miki ba. Banza Hanan ta yi wa Mama Rayya. Da ƙarshe ma fita ta ita da Shamsiya suka bar mata gida tana raka su da zagi. Iman da Sultana da Shamsiya da Hanan da Nasaiba su duka suka shirya don zuwa yi wa Umma bankwana saboda gobe za su tafi gida. Sai da suka zo hotel ɗin suna shiga masaukin su amma suka ga babu kowa. Mamaki ne ya kama su ganin ga kayan su nan. Iman kiran Umma ta ce Umma kuna ina? Ga mun zo baku nan. Ko kun je siyayya ne? Daga can ɓangaren Umma ta ce a'a Iman, kin gama a asibiti, mijinki ne ba lafiya, jikin nashi ya ki daɗin lamari, ku zo nan asibitin da ke kusan masaukin mu. Iman nan da nan ta ji ta shiga damuwa, ta ce subhanallah, me ya faru da shi ne? To shikenan, ga mu nan zuwa. Tana faɗin haka ta kashe wayar. Hanan ta ce lafiya dai ko? Iman ta ce wai suna asibiti, Imam ne ba shi da lafiya, ta faɗa a sanyaye. Sultana ta ce to mu je mu gan shi ko. Da haka suka nufi asibitin. Suna zuwa ta kira Umma ta masa kwankwatancen inda suke. Da farko hana su aka yi su shiga ganin mara lafiya, suka dawo ba suka kawo ba. Nasiba ce da Shamsiya suka fito da igamar su suka nuna musu, sannan suka ce mamansu za ta gano tukunna. Aka bar su suka fice ciki. A bakin ƙofar ɗakin suka samu Umma da Sultan duk sun yi jugum-jugum. Gaisawa suka yi da su suka tambayi mai jikin. Umma ta ce masa da sauƙi. Sultan ta ce Umma, to me yake damun sa shi? Umma ta ce zazzaɓi mai zafi, yanzu haka an ce ba shi da jini a jikin shi. To an je da Sultan a ɗauka a jikin shi, sai aka yi rashin sa'a bai zo ɗaya ba, har ni sai da na je amma bai zo daidai ba. Yanzu haka sun ce mana nan da awa ɗaya in ba a samu jini ba to komai zai iya faruwa. Umma ta faɗa tana share hawaye. Hanan ta ce to Umma, ku saya mana a saka mishi. Umma ta ce ai da farko ma shi aka fara nema amma babu wanda ya zo daidai da nashi, sun ce jinin shi mai wahalar samu ne. Da sauri Iman ta ce Umma, a gwada nawa mana, idan ya zo daidai sai a saka mishi. Umma ta ce haba Iman, ke fa yarinya ce. Iman ta ce i Umma, ki bari dai a gwada, idan bai zo ɗaya ba shikenan. Suna haka sai ga wani dakto ya fito daga ɗakin da aka saka Imam ɗin. Da sauri Sultan ya miƙe yana faɗin dakto, ya jikin nashi? Cikin harshen Turanci sai da ya cire gilas ɗin da ke manne a idon shi ya ce gaskiya ku nemo jini a sa mishi, idan fa aka jima ba a samu ba to komai zai iya faruwa da shi. Da sauri Iman ta miƙe ta ce mu je a gwada jini na ko zai yi daidai da nashi. Kallon ta ya ce idan ya zo ɗaya kin yarda a ɗauka? Ya faɗa yana kallon Iman ganin ta yarinya. Murmushi ta mashi ta ce i mu je a ɗauka, in ya zo ɗaya da nashi. Bai kuma cewa komai ba ya nuna mata hanya suka fice. Su Umma ko kasa magana suka yi ganin ƙarfin hali irin na Iman. Umma ta ce to Allah ya sa a dace. Amin suka faɗa kowa jiki a sanyaye. Jamil ne zaune ya yi tagumi ya lula duniyar tunani, babu abin da yake tunawa sai rayuwar da suka yi da Iman. Yarinyar ta shiga ran shi sosai, gashi aurenta ya zo sai dai babu damar ya je dan baya kusa. Numfashi ya ja ce Allah sarki ya uncle, za a zama amarya. Wayar shi ɗauko ya soma ki ƙoƙarin kiranta har ta yi ringin ta gama bata ɗauka ba. Hakan ya kuma saka shi a cikin damuwa sosai, sai tunani yake ko lafiya Iman bata ɗaga mishi kira ba. Sai da ya kira ta sau biyar amma bata ɗauka ba. Hakura ya koma ya zauna yana dafa kanshi, take juwa take juya mishi. Ƙofar ka buga. Tsaki yayi ya ce yes, come in. Bude ƙofar ta ta shigo tana murmushi. Shi ko Jamil sake tsuke fuska yayi ganin wadda ta shigo mishi office. Kallon tana saura kwata yake binta da shi, ita kuma sai wani karairaya take mishi har ta zo ta zauna. Kallon ta ya limshe ido ya ce malama, lafiya kika shigo min office a wannan yammar? Far ta yi da idanunta ta ce na zo na gaishe ka ne kawai kuma na ƙara jaddada soyayya ta a gare ka. Jamil, kai fa ba yaro ba ne amma ka kasa gane inda na dosa. To gaskiya na gaji da wannan wulakancin naka, kawai ka aure ni. Sake marareciya ta ce Jamil, ina son ka, ka haɗu sosai ta ko ina, don Allah ka aure ni, insha Allah zan yi maka biyayya. Na san ba ni kaɗai bace a wannan asibitin ke nuna maka soyayya, amma ka taimaka ka aure ni. Kalle ni da kyau, me ya rage ni a har baka sha'awar kasancewa ta mata a gare ka ba? Ni fa ko me za a yi to kawai mu yi aure tunda dai ina son ka kuma ka. Bata ƙarasa faɗar maganar ta ba ya katse ta ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce dakata Afra.
Ya faɗa da ƙarfi, "Kewa me yasa baki jin magana ne? In ce dai kin ce na ce miki bana buƙatar aure, to ki daina zuwa min da wannan banzan maganar. Ni har yanzu ban ga macen da ta min a mata a matar aure ba. Kina min rashin kunyar zaki ce wai zaki min biyayya. To ki tashi ki bar min ofis yanzun nan," ya faɗa yana nuna mata hanya. Jiki a sanye Afra ta bar wajen saboda Allah ya jarabce ta da son Jamil. Da harara ya raka ta yace, "Banza shashasha. A haka nake tunanin zan aure ki kina ba da kanki wajen maza?" Tsaki ya ja tukunna ya tashi ya shiga wani room da ke cikin ofis ɗin. Iman da Dakto sun shiga ɗakin da ake ɗaukar jini. Hannunta ta miƙa aka ɗauki jinin kaɗan aka gwada. Cikin sa'a kuwa ya zo ɗaya da na Imam. Dakto ya ce, "To gashi ya zo ɗaya, za mu ɗauka." A jiya zuciya Iman ta sauke ta ce, "To ka ɗauka." To, ya faɗa tukunna saka allurar da zai janyo jinin. Leda ɗaya babba suka ɗauka a jikin Iman. Ana cire mata ya nuna mata wata kujera ce, "Ki zauna ki jima tukunna sai ki fita." Bata musa mashi ba, ta zauna a inda ya nuna mata. Sai da ta ta warware tukunna ta tashi a hankali ta fita. Tun kafin ta iso Umma ta tare ta tana mata sannu. Zama suka yi, Hanan ta ce, "Yaya Iman, an ɗauka kuwa ko dai bai zo ɗaya ba ne?" Murmushi Iman ta ce, "An ɗauka, ya zo ɗaya." Hamdala suka yi suna kallon Iman cike da farin ciki. Umma ta ce, "Gaskiya Iman, ba ni da bakin gode miki, Allah ya miki albarka da kuma nuna mana ranar auren ku." Sun koyar da kai kasa sai sa Hanan ne suka ce amin. Sultana ta ɗanyi dariya ta ce, "Umma, Iman ta ga mijinta zai sheƙa, a dole ta yi jarumta." Hararta Iman ta ce, "Ke fa Sultana baki da kunya." Dariya ta ce, "To a to ai gaskiya na faɗa. Na faga yadda kika shiga damuwa lokacin da ya ɗaya. Kaga masu miji iye wannan soyayya haka." Umma dai ƙauye ta koma ta basu guri don ta lura suna son tsokanar ta ne. Suna nan zaune har doctor ɗin ya fito ya ce an gama sa mishi jini kuma alhamdulillah ya ishe sa, amma sai gobe za a baku sallama. Umma ta ce, "To shikenan, ba damuwa, Allah ya nuna mana." Miƙewa Iman ta ce, "Umma, mu za mu tafi gida, za mu dawo gobe." Umma ta ce, "To yaran kirki, ku gaishe da gida." Suka amsa da to tukunna ta musu rakiya suka fita. Suna zuwa gida suka faɗa wa mamar Laraba ai Iman ma ba shi da lafiya, amma ba su faɗa mana mata cewa Iman ta ba shi jini ba. Anya ta roƙe su da kar su faɗa wa kowa ta ba wa Imam jini. Suka ce mata ba za su faɗi ba. Da dare duk mutane na zuwa musu sallama da makota da ƙawayen Laraba. Gidan sai da ya cika da masu zuwa yin bankwana har kusan asuba tukunna suka watse, kowa ya tafi gidan shi. Washe gari da wuri suka koma asibitin. Suna isa suka samu Imam zaune akan gado. Umma na fama da shi ya ci abinci. Zama suka gaishe da Umma suna tambayar ta ya mai jiki. Cike da kulawa Umma da Sultan suka ce da sauƙi. Gaishe da Imam suka yi, da ƙyar ya iya amsa musu ya ce da sauƙi. Ta baki Imam ta yi ta ce, To wa za ka yi wa iya yi a nan malam? Kai baka da lafiyar ma sai ka nuna isa da iko. To ni dai ba zan ɗauki wannan ba. Ai Umma ke kika kula shi ma har yake wani ɗauke kai ana ya ci abinci yana wani basarwa," ta faɗa tana hura hanci sama. Su Umma kam dariya ma abin ya basu sosai ganin yadda Iman ta dage tana faɗa kamar za ta ara baki. Umma ta ce, "Ai na ma ƙyale shi tunda ba zai ci ma." Sahanan fita suka yi har Umma suka bar su a ɗakin. Imam kuwa shiru yayi yana jinjina rashin kunya irin ta Iman. Kallon ta ya ce, "Takwara, zo nan." Ya nuna mata kujerar da Umma ta tashi. Babu musu ta koma inda ya faɗa mata tukunna ta ce, "In ma wata muguntar ce zaka min, daidai nake da kai ehe, kuma gara ma ka ci abincin nan tun kafin na tashi." Rike baki Imam yau ji yayi baya jin haushinta kamar da. Ya ce, "To fitsararriya, rashin kunya zaki yi min ne? Ki bari na samu lafiya sai makara." Ya ƙara she magana yana jan kuncinta. Shafa wajen ta nan da nan hawaye suka zube mata saboda ta ji zafi jan mata kunci da ya. Harara ta aika mashi ta ce, "Mugu azzalumi kawai, kuma sai na faɗa wa Amma abin da kake min." Murmushi yana shafa sajen shi ya ce, "Ai Umma babu abin da za ta min, ki daina min rashin kunyar nan, zan gyara miki zama fa." Iman goge hawayenta ta ce, "To kai ma me yasa kake faɗa min magana saranka? To ka ci wuta balbal, kwarto kawai." Limshe idon shi ya ce, Ki bari nan gaba zan nuna miki asalin kwartanci, ba fa ni kike cewa kwarto ba, za ki gani da idonki," ya faɗa yana janyo ta jikin shi. Zaro ido Iman ta ce, "Ni ka cika ni, mugu kawai, sai ka yi ta cutata shine har da wani matsayi ni to ko to sake ni yanzu ko na cika na cije ka wallahi," ta faɗa tana yakushin sa a ƙirji. Hannunta ya riƙe ya ce, "To ki cije ni mana, ni ma sai na rama." Iman ta shiru jin yadda zuciyar shi ke bugawa da sauri da sauri. Jin ya soma sakinta yasa ta ƙwace ta ce, "Mugu kawai, sai na rama." Tana faɗin haka ta bar ɗakin da sauri. Yar dariya ya tukunna ya ɗauki abincin ya koma ya soma ci. Tana fita ta zo wajen su Umma, su Hanan na tsokanar ta har aka ba su sallama suka dawo masaukin su. Suna zuwa su Hanan suka ce su sun ci gaba idan Iman ta biyo su a baya. Iman ta ce, "Indomi kaɗai zan dafa wa Umma, amma shikenan ku je, zan biyo ku a baya." Sallama suka yi wa Umma tukunna suka wuce. Indomi ta faɗa ta dafa guda uku ta kawo wa Umma. Amsa Umma tai tana saka mata albarka. Shi kam Imam Sai kallon Iman yake, a zuciyar shi yake magana ya ce, kai amma an kashe ni yanzu, wannan sauran aljanun zan aura kuma 'yar talla, ai an baro wallahi. Ina yanzu idan na ce bai karasa ba ya ji an zuba mishi ruwa a jikin shi mai sanyi sosai. Ɗago kai ya ga waye wannan. Iman ya gani tana jijjiga jiki, sai buɗe ƙofar hanci take yi. Cikin ɓacin rai ta kuma takaicin abin da ta mashi ya ce, ni kika zuba wa ruwa ko? Yanzu wannan ce ake cewa matar da zan aura? Kin san ba son ki nake babban za kawai yar tasha. Cikin masifa ta ce, i din an zuba mugu kawai, aure ba fashi, ko mutuwa za ka yi sai an yi. Kai ni fa ba dan darajar Umma ba wallahi kai kayi kaɗan na aure ka, wanda baya ganin mutum ɗan adam. To daidai nake da kai har da ni har da mun wai mai aljanu mai aljanu. To ka sha kuruminka, har tsamiyar madu sai na je da ita gidanka. Tana faɗin haka ta wurga mashi kwaf ɗin da ta wuce a falon ta tafi, a zuciyarta cike da baƙin cikin abin da ya mata. Imam ya kalli Umma ya ce, yanzu Umma wannan ballagazar za ku aura min? Haba dan Allah, ni dai gaskiya. Umma ta katse shi ta hanyar cewa, dakata Imam, ba na son maganar banza, aure ne babu fashi sai an yi shi, ka ji ni da kyau, idan an kai maka ita ka kashe ta, shashasha kawai, kai inda arziki ai Iman abin ba abin wulakantawa bace a gare ka. Tana faɗin haka ta bar mashi falon. Yau ne su Iman za su tafi gida ita da su Hanan, saboda Abba ya ce wa Rayya idan bata bar Hanan ta tafi ba gida ba da Shamsiya a bakin aurenta. Hakan yasa ta haƙura ta bar su su je. Suna zuwa airport, a nan suka samu su Umma, jirgin su har ya zo. Sallama suka musu tukunna suka shiga ciki. Jirgin su na tashi na su Iman ya zo, su ma babu ɓata lokaci suka shiga, suna nan zaune har ya cika tukunna suka tashi sai garin Kwatano. A cikin jirgi kuwa Hanan sai kukan farin ciki take idan ta tuna yadda aka sha artaba da Mama Rayya kafin ta barta ta dawo gida. Tunanin maganar take yi lokacin da suka dawo daga wajen su Umma ne Mama Rayya ta faɗa musu. Ta faɗa su da faɗa ta ce, wallahi ko kukan jini zaki babu wanda zai kai ku Najeriya. Kuma mu zuba mu gani ni da ku ne. Shamsiya ta cuno baki gaba ta ce, ai kuwa dole mu je, kuma idan muka tafi ba mai maido mu nan ehe. Ko me zaki sai mun tafi Najeriya, bari Abba ya zo sai na faɗa mashi abin da kika faɗa, har ƙari zan yi. Make ta Mama Rayya ta ce, kin ga Shamsiya, zan miki dukan tsiya wallahi. Shamsiya ta ce, wannan kuma na saba, ke anta Hanadi tashi mu je ga Abba nan ya zo. Tana faɗin haka ta kama hannunta suka bar ɗakin. Ɗakin Abba suka shiga, dukkan su kuka suke yi. Abba ya ce, kai lafiya kuke kuka ko kowane abu ya faru ne? Ku da za ku tafi Najeriya gobe, me na kuka kuma? Shamsiya ta karkace zamanta ta ce, Abba ba mama bace ta hana mu tafiya, wai Hanan ba za ta tafi ba har da ni ma. Kuma baka ga yadda ta ringa dukanta ba har da zagar mata uwa. Ni dai Abba ka mata magana ta bar mu mu tafi. Ta faɗa tana matso kwallar ƙarfi da yaji. Ran Abba ne ya ɓaci ya ce, ina ita Rayyar take ne? Shamsiya ta ce tana ɗakinta. Abba ya ce to mu je. Tashi suka yi suka mishi yana gaba suna bin shi a baya har ɗakin Mama Rayya. Suna zuwa Abba ya ce, wai ke Rayya, anya za ki ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kuwa? To wallahi idan baki bari suka tafi ba a bakin aurenki. A razanan Mama Rayya ta ce, yanzu Abban Usama saboda wannan magana ne zaka sake ni? In dai haka ne su je Allah ya kiyaye, amma ko sisi ba zan aika musu ba tunda dai har suka haɗa ni da kai. Kake kirarin zaka sake ni saboda tafiya. Mama ta faɗa tana matso kwallar ƙarya. Abba ya ce, wannan ne baki isa ba, dole ki ba su haƙƙin su, ba zai yiwu ba, ki fiddo musu da kuɗin su ko ki ga yadda zan wulaƙanta ki a ɗakin nan. Mama da ya ganin Abba ba wasa yasa ta buɗe jakarta ta fito kuɗin da yawa, jika biyu ta watsa musu tana harara Abba. Abba ya ce, wannan duka zaki ba su, na san ma kuɗin Hanan ne, to ki bata kayanta yanzu yanzun nan. Zaro ido ta ce, to jika 12 ce fa, sai na bata duka kuma? Gaskiya ba zan ba da ba. Bata yi aune ba ta ji Abba ya warce kuɗin ya ce, dole ki bata haƙƙinta, wannan ma da kika gani dole ki bata haƙƙinta, wannan ma da kika bata ba biyan ta kika yi ba. Yanzu nan zan kai wa Laraba ta aje musu idan sun je a canza a yi wa Hanan siyayyar kayan ɗaki da shi. Mama Rayya kamar za ta yi kwauka ganin wannan uban kuɗin da suka fita a wajenta, sai dai babu damar magana saboda Abba ya tsare gida. Jan siya ya sa suka kira masa Laraba ya bata kuɗin ya ce na Hanan ne, idan za a mata aure ta mata siyayya da shi. Laraba ta amsa ta kuma mishi alƙawarin za ta siya mata komi. Godiya mata sannan suka tafi. Hana tunanin me kike haka? Sai magana ake miki kin yi shiru, ko bacci kike ji ne? Shamsiya ce ke wannan maganar. Gana ana ta yi wa Hanan magana amma shiru. Firgirgir ta dawo daga tunaninta da ta lula. Ajiyar zuciya ta sauke tana faɗin, Shamsiya wallahi tunanin mama nake yi jiya da suka yi sa'in sa da Abba. Dariya Shamsiya ta ce, dalla malama me abin wani tunanin mama? Da Abba bai bata haka ba, ai ba za ta bari mu taho Najeriya ba. Ni fa kin gani nan Duk da ban taɓa zuwa Najeriya ba, amma daɗi nake ji zan je. Murmushi Hanan ta yi, ta ce, ai kuwa za ki ga Saudat da kuma baba. Shamsiya ta ce, har na ƙagara na ganna a Najeriya. Haka suka ci gaba da hirarsu. To, ma sauraro, a nan za mu dakata. Ni mami ba nake ta.